Abin mamaki, lokacin da 'yan Shi'a a Karbala da kuma wasu ƙasashe suka yi mutum-mutumi na Ka'aba saboda su koya wa mahajjatansu yin aikin hajji, sai aka samu wasu maƙiya Allah, maƙiya gaskiya da ba sa son zaman lafiya, suka ringa yaɗa wannan hotuna da waɗannan clip clip na bidiyoyi, suna cewa ga 'yan Shi'a sun yi Ka'aba su a Karbala, ga 'yan Shi'a sun yi kaza. Yadda ka san alƙiyama za su tashi, suka ringa ɓatanci ga 'yan Shi'a. Ile kuwa sai gashi a tafi a tafi, sai gashi aka zo aka yi bita ta alhazai ta aikin hajji a birnin Kano, aka yi mutum mutumi na Ka'aba irin yadda 'yan Shi'a suka yi a Karbala da sauran ƙasashe don a koyar da alhazai. Amma ji kake waɗannan mutane da suka ringa ɓata 'yan Shi'a da cewa 'yan Shi'a sun yi Ka'aba suka koma gefe suka yi laƙwam, suka yi shiru, ba su yi magana ba. Irin wannan ta maimaita a satin nan. Muna da labarin abin da ya faru a ƙasar Saudiya. Abin takaici, a birnin Riyadh aka yi mutum mutumi na Ka'aba, aka kira wasu shaiɗanu suna kewaye wannan Ka'aba, suna rawa, suna fasikanci da rumuz na musulunci da abin da ya shafi musulunci. Ga Ka'aba ana gani, gashi muna gani cikin hotuna da bidiyo. Abin takaici, waɗannan su ma ji kake sun yi laƙwam, kai ka ce ba su suka fito suka ringa ɓata 'yan Shi'a, suna yi wa 'yan Shi'a sharri, suna faɗan maganganu ba. Amma yanzu kai ka ce ba a yi su ba, waɗanda suka ringa yaɗa 'yan Shi'a sun yi Ka'aba, bayan 'yan Shi'a ba Ka'aba suka yi ba a wancan lokaci. Ka'aba ce ta mutum mutumi aka yi don a koya wa mahajjata aikin hajji. Amma yanzu gashi Ka'aba aka yi, duniya tana gani, ga hotuna, ga komai muna gani, amma sun koma gefe sun yi laƙwam, kai ka ce babu su a duniya, saboda rashin tsoron Allah. Wato ainihin ba'ukum tajur wa ba'ukum wa ba'u ghairikum la tajur. In abin ne ya shafi wani za ku juya shi ko da ga asalin yadda abin yake don ku ɓata shi. Amma ku gashi an yi a ƙasar ku, ƙasar Saudiya, an yi wasa da rumuz na musulunci, an keta alfarmar musulunci, kun koma gefe kun yi laƙwam saboda munafunci, saboda baƙar zuciya. Amma da wani ne ratin kun fara yayatawa, kuna ɓata shi, kuna ci masa mutunci, saboda dama addinin su ya gina akan yi wa mutane ƙarya, akan yi wa mutane ƙage, akan yi wa mutane sharri. Duniya dai tana ganin ku, kifi yana ganin ku mai jar koma, kifi yana ganin ka mai jar koma. Mutane yanzu sun waye, suna fahimtar gaskiya, suna fahimtar yadda abubuwa take ciki. Ba kwa iya yi wa wani ku adalci, ba kwa iya wani ku adalci sam. Kuna sabawa da ka'idan nan ta musulunci ta cewa menene? Wato ainihin Allah ya ce ku yi wa mutum adalci, aidilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, aidilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce ko da wanda ya saba muku a milla ne, a tafarki da addini, Allah ya ce to kan wata kiyayya da gaba ta sa ku yi masa adalci. Ku ka ba ku da adalci ko kaɗan. Gashi yau duniya tana ganin yadda aka wulaƙanta ɗakin Allah Ka'aba, wasu shedanu fasikai suka ringa kewaya shi, suna raye-raye, suna abubuwa na baɗala da ɓatanci, amma kun koma gefe kun yi shiru. Amma a lokacin da 'yan Shi'a suka yi mutum mutumin Ka'aba kawai don su koya yadda ake aikin hajji ga alhazansu, kuka ringa yaɗawa. Allah Ubangiji zai ci gaba da tona muku asiri insha Allah.